Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Matsalar Sirika na marubuciya Anasiya Ibrahim, wanda zai dinga zuwar muku tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yau gabaki ɗaya ba ta jin daɗin tafiya makarantar sakamakon rashin zuwan Ruƙayya. Bata ankara ba har ta iso wannan majalisar da ta tsana, tana shiga gida da sallama a bakinta. Umma ce ta amsa ta ce an dawo? I Umma na dawo. Ɗaki na shiga don na cire kaya. Jiyo kiran Baba Hanne shi yasa na fasa cire kayan. Faɗi take Samatu. Da sauri na fito ina zuwa na durƙusa na ce gani nan. Ta kama sababi, wai ke uwar ladabi, to wanke-wanken ni zan yi? Girgiza kai na yi alamun a'a yayin da na miƙe na fara wanke-wanken. Ina gamawa ne wanka na shirya cikin yunifom ɗin Islamiyya. Ina gama cin abinci na ɗau hijab ɗin na sa. Umma na tafi, to a dawo lafiya kuma ki biya gidan su Ruƙayya ki duba jikin nata. To Umma zan biya. Ina fita na shiga gidan, ina shiga na ga inda na daka na tsuguna na gaida ta. Ta ce ki shiga tana ɗaki ai ta ji sauƙi. To Allah ya ƙaro sauƙi. Ina shiga ɗakin na ganta a zaune, na ce ya jikin? Da sauƙi. Umma ta ce na yi miki sannu. Ina amsawa na gode. Kin ga bana tashi. Kin ga bana tashi kar a yi dukan makara. Kin ga bari na tashi kar a yi dukan makara. Murmushi Rukayya ta ce to sarkin tsoron duka. Ba komai kin ga tafiya ta a dawo lafiya. Allah ya sa. Ina fitowa na kama sauri domin idan akwai abin da na tsana bai wuce duka ba. Ko da aka taso ma sauri na yau saboda ba abokiyar hira. Washe gari da wuri na shirya Umma sai na dawo to Allah ya tsare yau. Har wani sauri nake saboda Rukayya za ta makaranta. Ina shiga gidan har ta shirya. Ina gaida inda muka tafi mun sha hira kamar mun yi wata ba mu haɗu ba. Yau gidan tsit kamar ba kowa saboda yaran gidan sun tafi makaranta. Bayan ya yi wanka ya shirya cikin wani farin yadi mai tsada ya yi masa kyau. Kai tsaye babban falon gidan ya nufa da salama ya shiga. Anta Amarya ce tsugunnawa ya gaishe ta yana shirin tashi mom ta shigo falon. Gaisar da ita ya yi sannan ya miƙe ya nufi gun cin abinci. Bayan ya gaida Anta Amarya yana shirin miƙewa sai ga mom ta shigo falon. Gaisar da ita ya yi sannan ya nufi gun cin abinci. Saƙo ne ya shigo wayarsa sai da ya kammala cin abincin sannan ya duba saƙon. Abbansu ne ya turo masa da adres ɗin inda zai aike shi. Yana karantawa ya fahimci gurin da saurinsa ya miƙe. Ganin shigowar kiran Abba wayarsa. Ya ce mom anti na tafi. A tare suka ce sai ka dawo Allah ya tsare. Yayin da ya ɗaga wayar cikin girmamawa ya ce barka da safiya Abba. Ya ce barka. Ka ga saƙon? Eh Abba ya shigo na gane. Na gane gurin yanzu zani insha Allahu shikenan sai ka dawo. Ka kula. To Abba. Suna gama wayar ya shiga motarsa yayin da ya fice a gidan. Suna tafe cikin yunifom ɗin Islamiyya suna hira. Rukayya ce ta ce kin san Allah yau ma na hango mutuminki. Cikin rashin fahimtar me take son cewa na ce wane mutumi kuma? Ta ce gashi can a majalisa. Wani dogon tsaki na ji haɗi da galla mata harara na ce kin ga Rukayya ki fita a idona. Dariya ta yi sannan ta ce in ban da abinki kin san inda rana za ta faɗi? Cikin sauri na ce a gabas mana. Shiru suka yi dalilin isowarsu majalisar. Suna wucewa Rukayya ta tuntsire da dariya ta ce ke kin ga wani kallo da yake miki kuwa? Daga hannuna ne ya kai mata duka da sauri ta goce ta gida da gudu. Cikin jin haushi na ce zan kama ki. Ina shiga gida na jiyo shugaban sababi ana yi. Ko da na yi sallama ba mai amsa min domin ta shiga ɗaki. Ba ta zama a waje in tana wannan bala'in. Ina shiga tana ninke kaya na ce sannu Umma ta ce yauwa kun dawo? I mun dawo. Cire kayan na yi na taya ta ninkewa. Jin ta ƙi daina masifa na ce wai don Allah Umma wa ya jangwalo ta? Waya kan kifin miyan da ya kawo shi. Tuni ya fita amma ta ƙi yin shiru. Ni ma shiru na yayin da na tafi tunani ita fa duk ranar girkin Umma in dai aka kawo abin miya sai ta ce ana kawowa, ana kawowa nata yana fin nata. Tun baba na yi mata wa'azi har ya gaji don ba ta ɗauka. Firgigit na dawo daga tunanin da nake na ce na'am Umma. Ki fa kiyaye.
Kar ki kuskura ƙananun abu ya dinga sa ki tunani, komai da kika gani yana da iyaka. Wata rana sai labari. To Umma. Fita ta yi don yin sallah. Fita ta yi don yin sallah a gaya ya shigo gida kai tsaye ya shiga fat ɗinsa. Yana shiga ya cire kaya ya shiga bayi watsa ruwa ya ɗauro alwala ya tafi masallaci. Yau ba makarantar yamma don haka na shirya na sa wata atamfa mai ratsin bulu da baƙi. Ina shirin zama na ji sallamar Rukayya bayan ta gaida Umma. Na ji ta ce wai in ji Inna ta ce Samhat ta raka ni gidan Inna Salame. To ki shiga ina ga ta shirya. Hijab na sa muka fito. Umma mun tafi a dawo lafiya Allah ya tsare. Muna fita na ce in banda kin ci darajar Inna da baki isa na raka ki ba. Dariya ta yi sannan ta ce kaina bisa wuyana. Murmushi na yi muna hira ba mu ji hon ɗin da ake ba. Ƙarar jan birki ne ya janyo hankalinmu. Sam ba mu ji hon ɗin da ake ba sai ƙarar take birki ya janyo hankalinmu. Da sauri muka jiyo don ganin me yake faruwa. Rashin fitowar mai motar hakan ba ƙaramin haushi ya bani ba. Don haka cikin jin takaici na ja hannun Rukayya muka yi gaba. Haba Hajiya ta ki bari mu bashi haƙuri. Cikin faɗa na ce Allah ya sawwaƙe. Dan me zan bashi haƙuri alhalin bai ma fito ba? Kuma da zaki ce a bashi haƙuri kin san ko waye? Dariya Rukayya ta yi sannan ta ce kika sani ko mutumin ki ne? To sai me? A'a ba komai. Yayin da suka karaso gidan Inna Salama shi kuwa ganin su ne shine dalilin da yasa ya ki fitowa. Salamu alaikum. Yayin da Inna Salama ta ɗago ta gansu ta ce a'a barka da zuwan ku yaran Inna. A tare suka ce yauwa barka da wuni barkan mu dai. Guri suka samu suka zauna kimanin mintuna 10 ya ɗauka a gurin kafin daga bisani yawa motar ki ya bar gun. Samhat tankaɗe take yi yayin da Rukayya take yankan kuɓewa. Rukayya ce ta ce wai Inna Adda ina da tambaya. Tambayi ina jin ki. Wani dogon gaye a nan unguwar nake yawan ganin sa. A wannan gidan yake? Can Inna ta nisa ta ce a'a wannan yaron ai ɗan gidan Alhaji Hashim ne. Inna ya na ga yana zuwa unguwarmu. Ito wataƙila da ya dawo daga hutu ne don ba a nan yake karatu ba. Ina yake yi? A wata ƙasa na ji suna cewa ko Indiya. Dariya Rukayya ta kama yi au. Dariya na baki aike ce Inna. Akwai abin dariya to me abin dariya? Tambaya kika na baki amsa ana kiran magariba. Muka baro gidan Inna. Ko da ya zo kwanciya ya kasa bacci tunaninta kawai yake. Da haka har barci ya ɗauke shi. Washe gari kamar kullum na shirya cikin yunifom. Umma na tafi to sai kun dawo. Ina fitowa muka kicibis da Rukayya. Har muna karo da juna na ce wai ke ba kya gani? Bayan Rukayya ta ce in banda abinki ai ke zan cewa haka. Kuma hankali ke gani ba ido ba. Ni na ji mu je. Ba ki da aiki sai surutu. Tsaf ya gama shiryawa tun jiya Abba ya kira shi a waya yayi komai. Hakan shine dalilin tafiyarsa yau. Sanyi sosai nake ji na kasa tashi ina jin kiran Baba Hanne amma na kasa fitowa. Ganin shiru ban fito ba yasa ta fara sababi. Umma ce ta ce ba ta jin daɗi ai tuni ta karɓe ta kama cewa ai ko ƙalau mutum yake sai kai ta fama da shi. Shiru Umma ta yi don ta san so take ta tanka mata. Rukayya ce a kusa da Inna ta taya ta aiki. Inna ce ta ce wai ni in tambaye ki mana. Ina jin ki Inna, wai tambayar me? Tambayar me kika yi wa Salame ta me fa? Ta ce wai ranar da na aike ku kin tambaye ta akan wani saurayi da yake a bayan gidanta. Shiru Rukayya ta yi sannan ta tafi tunanin me Inna take nufi. Zancen ta sai can ta tuna ta ce la Inna wai wannan yayin da Inna ta gyaɗa kai ta ce ishi a ina kika san shi? Ta ce ai a can majalisar nake ɗan ganin sa kuma dai na ga kamar yana son Samhat ne. Shi yasa nake tambayar Inna Salame. To ai shikenan amma ku dinga kulawa. To Inna insha Allahu za mu dinga kula. Tashi Rukayya ta ce bari na dubo Samhat ko ta ɗan ji sauƙi. To in kin je ki ce ina yi mata sannu. To Inna zan gaya mata. Yayin da Rukayya ta ja hijab ɗinta ta yi waje. A zaune yake a doguwar kujera amma ya ɗan kwantar da kansa yayin da idanunsa suke a rufe. Tunani ya taru a zuciyarsa ga shi jarabawa za a yi ba damar barin ƙasar. Don haka ji yake yi kamar ya jawo ranar jarabawar. Asalin labarin Samhat. Asalin sunanta Sakinat. Ta ci sunan mahaifiyar babanta wato kakarta, sunan mahaifinta Malam Haruna. Ya kasance yana da mata biyu. Baba Anna ita ce matarsa ta farko tana da yara uku.
Ya Ahmadu sai ya Umar sai ɗan auta ya Nafi'u. Yaranta biyu sun yi aure, kowa yana da yara biyu sai autansu da yake maraji. Gashi ya ɗau rayuwar shaye-shaye. Da yake maraji gashi ya ɗau rayuwar shaye-shaye sam baya jin maganar kowa sai abin da ya tsara wa kansa. Hakan ya sa ba a shiga sabgarsa. Sai amaryar sunanta Aisha. Allah ya azurta ta da yarinya guda ɗaya ita ce Sakinat. Ana yi mata laƙabi da Samhat. Malam Haruna ya kasance haifaffen Kura ne. Daga ‘ya'yansa biyu suna can, daga baya ya taso ya zo garin Katsina cikin sa'a. Nan ɗin ya zama gun cin abincinsa. Shi ne dalilinsa na zama a garin Katsina. Rukayya kuwa sun kasance kamar 'yan uwa tunda maƙota ne kuma babanta da baban Samhat abokai ne. Tunda ya sauka a garin Katsina shine abokin da ya fara yi kuma har yanzu suna a tare. Shine dalilin da ya sa iyayensu suka zama kamar 'yan uwa. Dama babar Samhat a garin ya auro ta don haka suka zama kamar 'yan gida ɗaya ita da innar su Rukayya. Yayin da in tijarar Baba Hanne ta motsa sai ta ce sun haɗe kai wai su 'yan gari ɗaya. Umman Samhat da innar Rukayya su 'yan garin Katsina ne, ita kuma Baba Hanne a garin Kura ya auro ta. Alhaji Hashim wani babban ɗan kasuwa ne yana da ƙani yana zaune a garin Kaduna shi da iyalansa. Alhaji Hashim ya kasance mutum mai son zumunci duk tafiye-tafiyen da yake hakan bai sa ya daina ziyarar ɗan uwansa ba ko kuma ya tura matansa su ɗan yi kwanaki. Alhaji Hashim yana da mata biyu Saratu da Khadija. Yaransa takwas, babban ɗansa shine Abdulrazak, sai mai bin sa Sumayya, sai Aisha, sai Fadila, sai Umar, sai Nafisa, sai Khadija, sai Abdulhakim. Hajiya Saratu ita ce babba yara uku ne nata, Abdulrazak sai Sumayya sai Abdulhakim. Hajiya Khadija kuwa yaranta biyar ne, Aisha sai Fadila sai Umar sai Nafisa sai Khadija. Alhaji Hashim ya tsaya wa yaransa akan karatunsu amma yara maza, banda mata domin shi mutum ne ba mai ra'ayin yara mata su yi karatu mai zurfi ba ne. Hakan ne ya sa tuni ya yi wa yaransa mata aure, daga mai haihuwa biyu sai mai haihuwar fari. Yanzu babban ɗansa yana karatun likita matakin karatu na ƙarshe a Indiya. Tuni ya gina masa katafaren asibitin, jiran dawowarsa kawai ake yi. Umar kuwa yana karantar lauya ya kusa gamawa shi kuwa Abdulhakim makarantar matuƙin jirgin sama aka kai shi. Yanzu Khadija ce kaɗai ta rage a gida ita ce auta kuma mai sunan mahaifiyarta. Duka yaran suna kiran Hajiya Saratu da Mom yayin da ita kuma Hajiya Khadija suke kiranta da Anty Amarya. Wannan shine taƙaitaccen asalin labarin matsalar surika. Ina farkawa na jiyo guda da sauri na fito na ce Umma me ya faru? Cikin fara'a ta ce matar yayanki ce ta haihu. Cikin murna da ɗauki na ce Umma wanne yayan? Ta ce yayanki Ahmadu. Cikin murna na ce za mu sha suna domin kuwa Anty Mardiya akwai mutunci. Da sauri na shiga ɗaki na ɗauko hijab ɗina na ce Umma bara na je na gaya wa innar su Rukayya. Murmushi ta yi sannan ta ce kai Samhat ki bari in za ki makaranta kya gaya mata. Na ce to ai Umma yau ba makaranta au. Na manta maza ki je ki dawo ni ma ina so na tafi. Ki zo sai ki ƙarasa wannan aikin. To Umma. Da sauri na fita kamar zan kifa don sauri. Ina shiga na tarar innar bata nan. Rukayya ina inna ta je? Ta je unguwa ne wai ma tsaya. Wannan saurin na me? Murmushi ne na ce ke zuwa ne na gaya mata matar ya Amadu ta haihu. Rukayya ce ta riƙo hannu ta ce don Allah da gaske kike? Yi mana ina yi miki wasa ne? Sosai Rukayya ta nuna farin ciki saboda ita ma tana yaban Anty Mardiya. Na ce ki bari na je gida. Umma na jira na za ta fita. Shikenan je ki bara innan ta dawo. Zan zo gidan shikenan. Na tafi. Ina shiga Umma ta tafi. Shara na sannan na wanke-wanke ina gyara ɗaki na jiyo Rukayya ta shigo. Ta ya ni ta muka gyara ɗakin bayan mun zauna Rukayya ta ce yau fa mutuniyar tana cikin farin ciki. Ɗagowa ne na kalle ta na ce saboda me kika ce hakan? Saboda yau na yi sallama. An amsa min. Girgiza kai ne ina murmushi na ce lallai ko yau tun da ya tashi yake jin farin ciki. Zai zana faifarsa ta ƙarshe. Ji yake kamar yau zai je gida. Don haka kowa ya gan shi ya san yana cikin farin ciki. Yayin da ya zana jarabawa mai kyau yau kwana 3 da haihuwar matar ya Ahmadu. Na je na ɗan taya ta aiki komai na gidan ya yi tsaf. Ɗakinsa ya sha gyara kamar na amare ko'ina ƙal da su. Suna zaune a falo suna kallon labarai yayin da Umar ya cikin Ya yi cikin jirgi don ɗauko ya Abdulrazak. Hankalinmu ne ya dawo kan labaran da ake yi a yau, jirgi biyu ne ya taso daga ƙasar Indiya, yayin da ɗaya jirgin ya fara kamawa da wuta. Tuni kowa ya ɗau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.